Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar 'yan mata ta WTC Kano, wadda a yanzu ake kira GGC Kano, aji na 96, sun yi bikin cika shekaru 30 da kammala makaranta. Shugabar ƙungiyar, Hajiya Hailuma Sale Alhassan, ta bayyana yadda taron ya gudana cikin farin ciki da annashuwa da kuma jin daɗi.
Wallahi wannan rana ta zame mana abin farin ciki, abin alfahari. Muna murna, muna farin ciki, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Wallahi ƙungiyar mu ta yi namijin ƙoƙari da muka yi taro, mun ba da ₦300,000 a wancan taron mu, muka ce a yi wa 'yan sauran ƴaƴayen mu ne ma yanzu, don ba ƙannen mu ba. A yi musu bencina da kujeru, muka yi signboard shi ma muka kafa a gaban gasa a can bakin gate domin tunawa da makarantar da ta tallafe mu, ta raine mu ba uwa ba uba. Muna godiya kuma ga shugabar makarantar mu, Malama Aisha Sahraddin, da kuma malamin mu, Malam Isiyaku Takis, sport teacher mu, saboda su ne suka ba mu gudunmawa sosai da sosai har muka kawo gaci muka kawo. Wallahi farin ciki baya misaltuwa, muna farin ciki sosai. Eh, wallahi muna farin ciki sosai, kuma muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana. Allah Ubangiji kuma ya nuna mana na shekara 40 da gamawa idan muna da rai da lafiya.
Hajiya Hadiza Maharaz Aliyu, ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar, ta tofa albarkacin bakinta dangane da taron.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda muka yi shekara 30 da gama wannan makaranta WTC Kano. Gaskiya dai alhamdulillah, muna cikin farin ciki da jin daɗin haɗuwa da 'yan uwanmu, ƙawayenmu, muka tashi tare ƙuruciya. Muna cikin makarantar da ma sai muke tunanin kamar tun muna yaran ne, yanzu dai gashi mun girma da 'ya'yanmu, amma da muka haɗu sai muke ta ganin kamar a da muke, ƙuruciyar mu ce da waye. Duka dai muna cikin jin daɗi da farin ciki. Kuma akwai 'yan uwanmu ma da muka rasa, mun yi kuka da muka shigo saboda mun rasa su. Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu ma in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Waɗanda suka rasu, idan bikin 'ya'yansu ya taso, gaskiya muna ƙoƙari mu sa a sanan mana, kuma muna bibiyar su, mu je mu haɗa gudunmawa mu kai wa 'ya'yan har gida, mu ga gidajensu, mu yi musu faɗa na uwa, mu ce to kun ga ba ku da iyaye, gidan mijin nan naku ku bi mijinku kaza kaza. Dan akwai Hajiya Nabila da Allah ya mata rasuwa, 'ya'yanta guda biyu, duk haka muka je gidajensu muka kai musu abin da Allah ya hore mana muka haɗa. Sai kuma ita Hajiya Ramatu, ita kuma ba ta da ɗa, dama ba ta haihu ba, to amma iyayenta yanzu ma duk mun gayyato iyayensu, za mu karrama su saboda tunasar da su dukkan su, su Farida, Aminu, duk dai waɗanda iyayensu suka muka rasa su, ƙawayenmu, mun gaggayyato iyayensu don mu karrama iyayensu su san muna sane da su kuma mu ne musu addu'a. Allah ya raunana daga cikin su marasa lafiya, muna haɗa kuɗi mu je a kai musu, mu ji lalura, in sayan magani ne mu je mu haɗa a siya. Yanzu ma akwai ƙawayenmu da wasu suna ciki, duk mun haɗa kuɗi, wasu an aika musu, wasu kuma za ma a sai musu maganin. Alhamdulillah, muna iya ƙoƙarin mu.
Hajiya Asma'u Ado Bayero, mai laƙabin Gwaggon Rano, ita ma na ɗaya daga cikin mahalarta taron, kuma ta tofa albarkacin bakinta, musamman ganin yadda 'yan uwanta abokan karatu suka hallara a yau.
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun yi murna sosai, Allah ya sa za mu kai 60 haka. To yanzu dai muna dab da ci gaba da taimakawa makaranta kamar yadda muka saba, insha Allah. Yanzu ma mun ɗan yi wani abu, amma nan gaba ma insha Allah za dai mu ci gaba da yi.
Hajiya Salma Ado Bayero, wadda take a matsayin mataimakiyar shugaba, ta bayyana yadda wannan taro ya gudana. Ta ce tana cikin farin ciki bisa yadda wannan al'amura suka sanya haɗuwarsu da sauran ɗalibai.
Har Allah ya kawo mu wannan lokaci, muna godiya da Allah, muna godiya ga dukkan EXCO da suka ba mu haɗin kai da sauran 'yan uwanmu ɗalibai. Muna kuwa fatan alheri, Allah ya sa mu yi taro lafiya mu gama. An saba mana irin wannan tambaya. So dama mu haka muka tashi a gidanmu, muna cuɗanya da wanda ake ganin ba su kai ba, so ana nuna mana sun kai har sun fi mu. So ko da yaushe a cikin su muke rayuwa, da su muke mu'amala. A tarbiyyar da muka samu daga gida kenan. Alhamdulillah, muna godiya ga iyayenmu. Allah ya musu rahama, Allah ya sa.
A lokacin taron dai, ƙungiyar ta miƙa shaidar karramawa da yabawa ga waɗansu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ginuwar ƙungiyar har zuwa wannan lokacin da muke ciki, tare da ba da kyakkyawan yabo ga dukkanin waɗanda suka yi hidima. Malama Fa'iza Gambo Muhammad Madabo, Na ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen tofa albarkacin bakinta, musamman yin fatan alkhairi ga mambobin ƙungiyar da suka halarci wannan taro a yau.
To gaskiya abin da na fi tunawa shine ganin 'yan uwa da muka yi. Wannan abin ya tuna min da wasu kuma waɗanda muka rasa tun farkon gama makarantar tamu. A dalilin ganin wasu 'yan uwansu ya tuna min wasu waɗanda muka rasa a wannan lokaci. Kuwa wannan ƙungiya ta samu nasarori sosai wajen taimakawa marasa ƙarfi daga cikinmu. Don farkon fara kafuwar ƙungiyar tamu, a lokacin da aka kafa ta, gaskiya akwai marasa ƙarfi daga cikinmu. Farkon abin da aka fara, an ɗan tara tallafi, aka sama wa wa'innan marasa ƙarfi wasu abubuwa wanda za su ɗan samu jari wanda za su ɗan amfana da shi.
Malama Na'ima Ahmad Ƙoƙi ta ce wannan taron na yau ya fa tuna mata shekarun baya, musamman ma gani take kamar fa suna cikin wannan makaranta a shekaru 30 da suka wuce.
Wallahi alhamdulillah, ni dai haɗuwan nan da muka yi da mutane na ji daɗi sosai. Irin sai na ga kamar ma rayuwar da muna tare ne a da, kamar ba mu rabu ba. Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai da haɗuwar mu. Allah ya ƙara mana zumunci. Ai ina ma shigowa makarantar nan, kawai abin da ta tuno min kawai irin rayuwar da na yi ta ƙuruciya a ciki, da irin abubuwa dai da ba zan ma iya faɗa wani abun ba. Ta tuna min da abubuwa sosai. Ina shiga assembly hall ɗin nan ma kawai sai na ga kamar irin lokacin mu ne aka haɗa wani taron.
Dr. Mariya Ali Waziri ita ce shugabar ƙungiyar ta ƙasa, ta bayyana farin cikinta a wannan rana.
Wa'annan yara alhamdulillah ƙannena ne zan ce. Uwa ma da 'ya'yan na, tun da ni na fita daga wannan makaranta 1978. Kaga tsakaninmu akwai tazara sosai. Alkhairi sosai saboda WTC wato guri ne na tarbiyya, guri ne na ilimi.
Taron dai da ya kasance na cika shekaru 30 da kammala makaranta, ya zama wani abin alfahari kuma ya zama wata matattara ko cibiya ta sada zumunci tsakankanin 'ya'yan wannan ƙungiya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.